Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka roƙi mutane. Ya ce duk abin da ka roƙi wani, to ka sani da cewa sai an tashi a ranar ƙiyama, wannan roƙon da kai ya ci maka mutuncinka daga kumatunka. Alladhi yas'alun nasa la yaqumu yawmal qiyamati, wato wa laysa fi wajhihi muz'atu lahm. Duk wanda yake roƙon mutane, a ranar kiyama zai tashi fuskarsa ƙwarangwal ne, duk mutuncin fuskarsa an cinye, don haka zai tashi fuskarsa ba nama gaba ɗaya. Amma yanzu roƙo da bara ba ana magana akan almajirai masu karatun Ƙur'ani ba ne kaɗai, ba ana magana akan masu bara musakai kutare da guragu a bakin hanya da makafi ba ne. A'a, yanzu ya wuce nan. Yanzu ya kai ga mutane ƙatti matasa za su zo idan ɗan siyasa ya zo wucewa, su tsaya a gabansa suna ce sai ka yi, saboda roƙo. Wance yana ce Allah ya baku mu samu allazi wahidin, shi kuma wani yana ce sai ka yi, shi ma a bashi. Yanzu abun ya wuce haka, ya zama har jami'ai na gwamnati za su tsaya a bakin ofis. Idan mutum ya zo shiga ofis, to suna jira ya fito, duk abin da ya samo, yallaɓai ga yaranka a nan, a sallame mu. Yanzu abin ya wuce haka, har jami'an tsaro waɗanda su ne aka ba su amanar su hana, za ka tsaya a kan hanya su tsare ka, su ce suna jin ƙishin ruwa, a ba su na fiya wata. Amma inda za ka ɗauko fiya watan ka ba su kuma, ba shi za su karɓa ba. Za ka zo ka sauka airport, duk gaskiyarka idan baka miƙa wani abu ba da suke roƙon nan, saboda asali za zo da fuskan roƙo ne, ba za su buɗe maka ido su ce ka yi laifi ba. "Oga, what you bring for us now from abroad?" Roƙo ne a fili da bara. Don haka akwatinka ya shiga uku idan aljihunka bai bayar ba. Amma ko kawunan mutane ka zo da shi, idan kana tafiya akan hanya za ka tafi lafiya idan dai ka canza 500 500, 200 sabi kana miƙawa, ko menene za ka wuce da shi, da kan kawunan ɗan adam zuwa makamai na kashe ɗan adam. Saboda roƙo, illar da ta jawo mana kenan da bara. Don haka idan ana magana akan roƙo da bara, ba za a zauna ana la'akari da almajirai kaɗai ba fa. A'a, yanzu ba magana almajirai ba ne, masu gidan almajirai su ma suna yin wannan. To har manya-manya da jami'an gwamnati da jami'an 'yan siyasa, su ma in sun samu ogoginsu, su ma duk haka ne tsakaninsu da 'yan kwangila. Mai za ka san mu? Wannan duka sun faɗa a cikin wannan hadisin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma gara ma na almajirai, almajirai roƙo zalla suka yi, ba corruption ba ne, akan wanda shi kuma ya roƙa kuma abin da yana kashe ƙasa ne, corruption ne, wanda yake yana cikin abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wa duk wanda ya karɓa. La'anallahu rashi wal murtashi. Shi tsinanne ne wanda ya karɓa, shi tsinanne ne wanda ya bayar. To gara ma waɗancan masu baran akan wannan. To amma me yasa na bara ya fi damun mu na almajirai? Shine ba za mu yarda abin da waɗansu za su yi da sunan duniya, su je suna karɓan kuɗin mutane, kowa ya san abin da suke haram ne, kuma a zo amfani da sunan Alƙur'ani, Alƙur'anin da shi ya hana, kuma a zo ana amfani da shi ana ƙasƙantar da darajar Ƙur'ani da malaman Ƙur'ani ana wannan ba. Idan waɗancan sun yi, za a ce dama tsarin Bature ne, dama uniform ɗinsu na Turawa ne. Amma ba za mu yarda da wanda yake riƙe da allon Alƙur'ani da sunan almajiranci na addinin Musulunci, mutumin da zai koyi ayar Alƙur'ani da take karantar da mutum ya tsaya akan ƙafarsa, ya nemi sana'a, ya riƙe kansa da kansa, ya riƙe wani, amma kuma ya zama shi kuma yana amfani da wannan hanyar yana roƙo. Wannan zubar da mutuncin na addini ya fi muni shi kuma sama da zubar da mutuncin gwamnati. To wannan shi yasa zaka ji malamai da yawa suna sukan tsarin bara, suna sukan tsarin roƙo. Ƙofa ce wadda da aka buɗe ta, to ba a san yadda za a rufe ta ba. Ƙofa ce wadda da aka buɗe ta, illarta da take jawo addini ya fi amfanin da take jawo su waɗanda suke samu. Su sun roƙon bai sa ya ishe su ba, ba su samu ya ishe su ba, amma kullum darajar addini ƙasa take yi. Mutane da yawa idan sun zo arewacin Najeriya, ɗaya daga cikin abin da za su ji kyama a kanmu, su gane addinin mu bayi da tsari, shine waɗannan masu baran akan hanya.
Ba wanda zai zo ga mutane suna da irin wannan, ya san ciwon kansa, shi ba musulmi bane, ya ji sha'awar musulmi in ya fara ganin irin waɗannan, kuma su yake fara gani kafin ya ga me ake a masallaci. Yana shigowa arewacin Najeriya, irin waɗannan yaran za a gani, sai a ce ai masu karatun Qur'an. Qur'an ɗin da ake ce in yi imani da shi, abin da yake koyarwa kenan. Waye zai ga wannan ya ji sha'awar musulunci? Waye zai tunanin mustaqbal ɗinmu? Yayin da annabin mu sallallahu alaihi wasallama duk leakages da duk ƙofofin da za su iya sa ya kawo talauci, manzon Allah ya toshe shi. Shi yasa tun yana zuwa Madina ya hana roƙo da bara. Tun yana zuwa Madina ya hana cin bashi ma. Bashi kaga zaka biya fa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci bashi kuma ya mutu da bashi bai bar abin da zai biya ba, ba zan masa sallah ba. Haka ya riƙa yi wa mutane saboda kowa ya je nemi nasa. Idan an hana ka ka je ka ci bashi in ba zama lalura ba, za ka je ka yi roƙo? Wannan shine tarbiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa dukkan sahabbansa suka tsaya da kafarsu, masu sana'a na yi. Ya kawo hadisai akan noma, duk da cewa ya zo ya samu Madina da Makka suna Hijaz, ba wuri bane mai kyan noma, amma ce ka je ka yi noma, ka shuka dabino, ka dasa wacece. Ya rinka encouraging ɗinsu. Kafin ya bar duniya sai da Madina ta zama tana iya ciyar da kanta. Ya yi hijira, ya shigo Madina, ya zo ya samu ana cikin tsananin talauci, amma da yake ya koya wa mutane self reliance, kafin ya bar duniya sai da Madina ta zama ta fara iya exporting ɗin alkama daga wasu wurare ma suna zuwa su nema. Da ba a wannan noman. Madina abin da aka santa shine wuraren da ake shuka dabino, amma abinci wanda za a dafa, staple grains, ba su da shi. Zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da wannan, ya koya wa mutane kuma matasa, kowa ya tashi ya amfani da ƙarfinsa ya je nemi nasa. Ya kuma ba da dama har mata su yi kasuwanci, su yi sana'a. Wannan duka saboda ya koya wa mutane yadda za su iya zama su riƙe kansu. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan suka ɗoru, akan wannan suka ci gaba, kuma haka suka gaba, saka suka karantar da 'ya'yansu. Wallahi inda bara saboda karatun Alƙur'ani wani abu ne mai albarka, wallahi Abubakar zai sa 'ya'yansa su yi haka, da Umar zai sa 'ya'yansa su yi haka, da su 'ya'yan za su sa 'ya'yansu su yi haka. Amma ba mu san wannan ba a cikin tarihin addinin Musulunci. Lalura ce ta kawo shi aka riƙa yi, kuma wannan lalurar ta kawo a yanzu. Duk mutumin da zaka ji yanzu yana zuwa yana supporting ko yana kare bara da yara suke akan tituna, wallahi lahu fiha ma'aribu ukhra, yana da wata manufan a waje banda wannan. Shi yasa duk wanda zaka ganshi a kafafen watsa labarai ko a ina yana ta hayaniya, yana ta magana akan bara, yana ce mu ma haka muka yi. To duk abin da muka yi haka ƴaƴanmu za mu sa su su yi? Ai ba duka abin da muka yi ne daidai ba. Akwai abin da muka yi wanda ba daidai ba. Akwai abin da muka yi saboda lalurar zamanin mu ce ta sa muka yi. Yanzu kuma ba zamanin mu bane, ba za a ce ayi ba. Ai a zamanin da muke ƙananan yara bamu da waya, yanzu ma sai ka ce waya haramun ne, ƴaƴanmu ba za su riƙe ba. Duk wani abu na ci gaba da zai kai mu gaba shine wanda in mun zo za mu yi tinƙaho da shi, amma duk abin da zai mai da mu baya, ko da da mu muke yi, tunda ba Annabi ne ya ce mu yi ba sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar shine wanda baya canzawa don zamani. Amma duk abin da Annabi bai koyar ba, idan ya kawo muka ga daga baya akwai illa, mu cire shi. Duk wanda zaka ga yana wannan, shi fa ƴaƴansa fa ba sa yi, ba zai sa ƴaƴansa a ciki ba, ƴaƴan waɗanda suke kusa da shi ba za su yi ba, amma zai ce wai ya halatta a yi, da haka ne ake karatun Alƙur'ani. Saboda haka wannan bara ɗin ba za ta kai mu ko ina ba, sai dai ta ci gaba da kawo mana illa da kuma canza tsari na addini. Ba abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake tsawatarwa a kai kamar canja tsarin addininsa, ta yadda mutum zai ga wani abu sai ɗauka daidai ne. Mu kuma yanzu da yawa daga cikin mutane suna tsoron su ce bara da almajirai suke ba daidai ba ne, saboda ya ɗauka wani ɓangare ne na addini, yana tsoron kar ya faɗa ya kafurta.